Round one.
A gaishe da Sardaunan Ganye, Turakin Adamawa, Manin Adamawa na Shehu Musa 'Yar Adua. Ta da kai sai dan wahala, babban gini babban kyaure, a teku kyakkyawan gulbi, dan Abubakar sai dai Allah. Mai jan da wanne zai fara siyasa, kuɗi ko mulki ko sarauta. A sarki ka manta mu fara cikin.
Gari dai ya dan hada zafi dai, abin sai addu'a. Kai dai Allah rufa mana asiri.
Komi kawai ya riga ya tsada a garin nan.
Kuma ya yi tsada.
Na ce Najeriya ma gaba ɗaya.
Abinci yanzu in ka je kasuwa, in ka je sayayya da 'yan 5,000 a rayuwar talakan ya je kawai sai ka ga abin dandana a leda ma zai ɗauko shi.
Wallahi. To mudu ɗaya 700 shinkafa.
Kai!
700.
Aiki ya jika.
Salamu alaikum.
Mu da muke cin damu kaga la salamu alaikum.
Ah, Sauran mata.
Barka da yi fa na ganka.
Ya gari?
Ya ne?
Kai da Allah, labari gari ya rikici. Gari ya lalace a Ai yanzu gaba ɗaya ni ina tunanin haɗa kayana zan bar gari Nijar ba ko in tafi caji. A can a riƙa sai da shayi. Saboda Allah, saboda Annabi, yanzu kana gani irin waɗannan al'amura da suke tafiya, gaba ɗaya komai ya rikice.
Ina jin ka.
To ni abin da nake tunani ko 2019 ko ga mu zaɓe ka fito takarar shugaban ƙasar nan.
Na'am.
Ka san sa'a ne abu.
Shikenan.
Abin sa'a ne.
Shikenan.
Kamar ya?
Abin sa'a ne.
Ta fi dacewa.
Ina ba ku san abin da yake ba.
Ma hamiya da nama.
Dakata ku ji.
Ina jin ka.
Idan Allah ya kai mu lokaci, da ni da ku gaba ɗaya ɗin kuma za mu yi. Kun san me ke faruwa?
A sai ka gaya.
Bakin Adamawa.
Alhaji Atiku Abubakar.
Mai gidan rediyo Gotel ba?
Shi za mu je mu ɗauki, za mu kuma gaba ɗaya mu goya baya.
To me dalilin ka na cewa haka?
A yanzu halin da muke ciki, idan ka je ka auna irin kamfanonin da yake da shi, ma'aikatan da ya ɗiba aiki, haka suke kan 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 da gwamnati. To ina ga a ce kuma shine a gurin.
Duk garinmu babu mai aikin gwamnati, babu mai aikin kamfani. Ina ma a ce Allah zai taimaka.
Ai ai kakanka ta yanke saka wani ɓangare, ai sai inda ka zaɓa ma.
Sai inda na zaɓa. Alhaji Atiku Abubakar.
In Allah ya
Ka ce matasa za su daina zaman banza.
Ai shi Ai shi
Za mu daina zaman kashe wando. Lokacin
To kana ji na ba, bara in ba ku wani labari.
Wani kamar labari.
Wa alaika salam. Ah, ya ka dawo?
An koro ni daga makaranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Ya aka kore ka makaranta? Ya aka kore ka makaranta? Har kuɗin
Lafiya? Jikin ne? Wai ciki na.
Nake jin ƙara kuwa a cikin ɗakin nan. Lafiya kuwa? Au ai wace inna lillahi. Kai kuma ₦10 sai ni aljihuna. Inna lillahi, ka mota da Allah taimaka ka mota.
Ya lafiya, ya nake jin kuwa ne gidan makota?
Ina lafiya, ina
Subhanallah, ina ya aka yi, me ya faru? Me cikin ne?
Asibiti muke so mu kai ta, i wallahi.
Wani asibiti kai abin da gaba ɗaya jin aiki ake. Ai gaba ɗaya shiga an riga an samu matsala. Hakuri za ka yi, to ya za a yi, abin ba a cewa komai. Ya haƙuri ka ji, ya haƙuri. Salamu alaikum. Ah, Mala, ya kwana biyu, wai lafiya ko? Ni na ga gaba ɗaya ka riga ka canza.
Ina ko lafiya?
Da ba haka na saba ganin ka ba.
Ina lafiya?
Me yake faruwa?
Yan uwana na Zamfara. Da an bi an kakkashe su.
La ilaha illallah ba ila Allah ya ji kansu. To ka san abin da yake faruwa yanzu, gaba ɗaya Najeriya ce ta riga ta girme ta lalace. Ni ina ka san shawarar da zan baka? Abu ɗaya za ka yi haƙuri ka danna baƙin cikinka. Nan da za ka bayyana ka bari he ranar zaɓe 2019 ku fito kwanku da kwarkwasa ku dangwala Alhaji Atiku Abubakar. 2019 mai kuɗi uban talaka kenan. Kuna zaɓin shi, ba ku babu talauci, babu tsadar abinci, kuma sannan ba ku ba a ƙara kashe 'yan uwanku a Zamfara, ko ba a ƙara sace yaran makaranta, ko ka ji ana kinafa. Na san duk zai iya gama da wani al'amarin in Allah da in dai wannan jarumi ne sadauki mai kashi ɗaya ke na ɗan Abubakar hidimu ta taru.
Alhaji Atiku Abubakar.
Wannan ƙwarai ma.
Wanda na sani.
Wanda fa ka sani fa.
Allah nuna mana wannan lokacin.
Amma malam ku tama mu da ku.
Allah nuna mana lokacin.